To wannan littafi da yake hannuna sunansa Jawahirul Ma'ani. Littafin Shehu Ali Harazimi Barada. Ali Harazimi Barada almajirin Shehu Tijjani ne, baki da baki. Shehu Tijjani ya ce duk abin da Ali Harazimi ya faɗa muku game da ni, ni na faɗa, ku yadda. Shi kuma Harazimi da ya zo rubuta wannan littafin ya ce duk abin da zai rubuta a ciki Shehu Tijjani ne ya gaya masa. Kuma wata hikimar Allah, sai shi Harazimin ya riga Shehu Tijjanin mutuwa. Kaga in akwai abin da ba daidai ba, Shehu Tijjani sai ya yi me? Sai ya gyara. To bai gyara ba. Da haka duk abin da za mu faɗa a nan magana Shehu Tijjani ce kai tsaye. Wannan littafi da ke hannuna ɗaba'a ce ta Darul Fikiri, an gane ko? Liɗaba'ati wan nashri wat tawzi'i, ɗaba'a ta Darul Fikir. To a cikin wannan littafi kuma mai haɗe da Rimahu Hibzur Rahim, shi kuma na Umarul Futi, shi ma sharhi ya ƙara wa littafin. To idan kuka tafi fasali na uku, fi isharatihil alawiyya ko uluwiyya wa halli mushkilatihi bi ibaratin wahabiyya, an gane ko? Fasali na uku mai wannan fasali ko mai wannan suna, shafi na 183 daidai, faƙara ta biyu, ma'ana sakin layi na biyu, sai Shehu Harazimi yake cewa wa ma'ana ƙauli shaikhi fi salatihi, ma'anar faɗin shehu, yana nufin Shehu Tijjani a cikin salatinsa da yake cewa Allahumma alhiqni bi nasabihi, Allah ka riskar da ni da nasabarsa, ma'ana da nasabar annabi. To bari ku ji ma'anar ita wannan kalmar, me ake nufi da ita? Shehu Harazimi zai yi sharhinta da kansa. Ya ce ma'anahu, abin da ake nufi, kaunuhu khalifatan anillahi, wai shi Shehu Tijjani halifan Allah ne, fi jami'il mamlakatil ilahiyya, cikin dukkan mulkin Allah, masarautar Allah, Shehu Tijjani halifansa ne. Ya ce wa bila shuzuzin, babu ratse, ba a cire komai ba. Duk abin da ka san Allah yana yi, Shehu Tijjani wakilinsa ne wajen yi, shi ma yana iya yi. Sai ce muttasifan bi jami'i sifatillahi, duk sifofin Allah Shehu Tijjani yana da su. Idan an ce Allah yana ji, Shehu Tijjani yana ji irin na Allah. Allah yana gani, Shehu Tijjani yana gani irin ganin Allah. An gane ko? Ya ce wa asma'i, haka dukkan sunayen Allah Shehu Tijjani yana da su, ya sifanti da su. Ya ce hatta ka annahu ainihu, kai ka ce ma Shehu Tijjani shine Allah. Idan ƙarya muke sai ku zo ku karanta da naku larabcin ku fassara wa mutane. Kuma shi yasa a cikinku ake samun kowa yana cewa masu cewa su ma alloli ne. Kun kasa ku rabu da su, kun kasa ku ƙalubalance su, an je za a yi muƙabala da su kun hana, saboda kun san za a yi muku bankaɗa da tonan silili. Da haka mu ba ma mu sai da zakara. Wannan Jawahirul Ma'ani littafin ku ne, in ba naku ba ne ku fito ku ce ba naku ba ne, ƙarya muka yi muku. Wannan larabcin da na karanta in ƙarya ne sai ku fito ku gyara. Bari in sake maimaitawa a ji. Ya ce wa ma'ana ƙauli shaikhi fi salatihi, ma'anar faɗin Shehu Tijjani a cikin salatinsa da yake cewa Allahumma alhiqini bi nasabihi, Allah ka riskar da ni da nasabarsa, yana nufin Allah ya riskar da shi da nasabar me? Annabi. Sai ce ma'anahu, abin da yake nufi, huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasantuwarsa shi halifan Allah ne. Ma'ana kamar yadda Allah ya ce da Annabi Adamu inni ja'ilun fil ardi khalifa, da kuma ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, da haka shi ma halifan Allah ne. To amma su Annabi Adamu da Annabi Dawud duk da halifofin Allah ne, amma ba sa sifantuwa da sifar Allah, ba a ce su alloli ba ne. Amma shi sai ya ce fi jami'il mamlakatil ilahiyyati, halifan Allah ne a cikin dukkan mulkin Allah, duk abin da Allah ke mallaka to Shehu Tijjani yana halifantakar Allah a cikin wannan. Sai ce wa bila shuzuzin, kuma ba a cire komai ba, babu ratse. Sai ce muttasifan bi jami'i sifatillahi, ya sifantu da dukkan sifofin Allah, wa asma'ihi, da dukkan sunayen Allah, hatta ka annahu hu ainuhu, kai ka ce shi Shehu Tijjanin ma shine Allah. Allah ya kiyaye.